Mu tana magana akan alaƙar talaka da shugaba ta hanyar gudanar da mulki. Shi talaka, mun san manzo Allah ya ce za a samu wani lokaci da ba zai iya samun haƙoƙinsa ba a wajen wanda yake mulkarsa. Sai Annabi ya ce, wani ya ce, to idan haka ya same mu ya zami? Ya ce za su tambaye ku haƙƙinsu kuma dole sai kun ba su kuma ku ba su. Ce ya Rasulallah, mu kuma namu fa? Ya ce ku bari sai mun haɗu akan tafkin Alkausara, Allah zai karɓa muku haƙoƙinku. Amma duk da haka bai ce ku zage su ba, kuma bai ce ku la'ance su ba, kuma bai ce a musu tawaye ba, har ma cewa ya ko sun ƙwace ma kuɗi sun bugi bayanka, ka yi haƙuri, akwai lokaci, Allah zai yi komai. To alaƙar mai mulki da alaƙar talaka shine ya yi ma gwamnatin biyayya, ya mata addu'a, ya mata fatan alheri, ita kuma ta yi ƙoƙarin ta sauke nauyin da ya zama wajibi a kanta dangane da talaka. Ba wanda ma yake da babban hatsari kamar wanda suke riƙe da mukaman, daga kan shugaban ƙasa, daga kuma gwamnoni, sauran waɗanda suke riƙe da haƙƙin al'umma, su suka fi kowa hatsari sama da shi talakan da ake mulka, in dai dangane da makoma a lahira ne gobe kiyama. Larabawa suna da wani karin magana, suna cewa balagar sailu zuba, ma'anansa shine ruwa ya kai iya wuya, mutane sun kai inda ba a tsammani, wahalhalun sun kai iyaka. Shin da gaske ne gwamnatocin nan ba su da hanyar da za su bi su sauƙaƙa ma wannan al'umma? Shin da gaske ne yanzu wannan al'amarin shikenan a haka za a yi ta tafiya? Mai ɗin nan yanzu ƙaruwa yake, kuma komai abubuwa ga su nan, sai wahala da ake ta sha, abubuwa dai ga su nan ba su da kyan gani. Da wannan waɗanda suka zo suka yi ta Muslim Muslim ticket akan mimbari, malamai kenan, suna da damar yanzu su sake koma su same shi, tunda mutanensa ne su suka karɓo wannan saƙon. Ya kamata yanzu su koma su same shi, su gaya masa fa cewa fa mun gaya musu kuma an yi, amma kuma ga abin da halin al'ummar take ciki. Wajibi da su ma su yi wannan, saboda in ba haka ba su ma Allah zai tambaye su, don su suka tallata, tun taran tallata kuma an bi su. Wajibi ne yanzu su koma su sake zama da shi, suna da damar da za su gan shi. Mu watakila ba za a gayyace mu ba, amma dai su ya kamata su je su faɗa cewa sun yi kaza, sun yi kaza ga al'ummar arewacin Najeriya. Su suka fi zuba ƙuri'a, su suka sha wahala, su ne kuma yanzu suke cikin ƙasƙanci da takaici da irin wahalhalun da ake ciki. Ya kamata malaman da duk suka wakilci wannan su koma su sake wannan magana, su kuma ji amsar da za a ba su. Amma wahalar ta kai wa mutane iyaka, balaga sailu zuba, ruwa ya kai iya wuya. Wannan ita ce gaskiyar magana. Matasanmu babu, abubuwa da yawa babu, mukaman ma ga su nan kamar na je kana yi ka, abubuwa ga su nan iri daban-daban waɗanda aka zo aka yi ma al'umma. Wasu ma suna ganin tunda ashe ma haka Muslim Muslim ɗin yake, to aje a yi ta yi, saboda su kawai an musu yaƙi ne kuma su suke ci. Saboda haka dole ne a sake wani abu, a je a sake magana, a tsaya a yi magana. Wallahi billahi, idan ba a kai irin wannan halin ba, to idan ba a je an yi irin wannan an samu sauƙi ba, ni dai ina jin tsoro, ni dai ina jin tsoro, kuma ina maimaitawa, ina jin tsoro kada a kai matsayin da mutane za su fara fitowa kan hanya suna tsare mutane suna karɓan abinci. Bom ne, tayin bom ne. Wannan maganar da muke da gaske ne, ko SS ko wane ne, duk wanda yake shiga ya san al'amarin al'umma yadda aka yi. Saboda haka alaƙar mai mulki da alaƙar talaka shine ya tausaya masa, ya tausaya ma talaka, shi su kuma talaka su yi ma gwamnatin fatan alheri. Amma ba zai yi a ta maka fatan alheri baka da aiki sai tsanantawa mutane. Wani ma abincin mutane ne an bashi ya ƙi fito da shi. Wani wata irin al'umma ce, wani irin mutum ne kai, ina za ka je da wannan abin? Haƙƙin da aka ba wa mutane ka taimake su ma ka riƙe, ka ƙi ka fitar da shi, kuma kana zaune mirsisi, ka zo ka mana sallah ko ka zo mu yi sallah tare da kai ko na abu mai kama da haka, amma kuma haƙƙin da ya kamata mutane su samu sauƙi ma ba za a yi ba. Kuma ba a son a yi magana, daga ka faɗi gaskiya shikenan sai a ɗauki tsana a ɗora maka cewa kai opposition ne. To kai ya za a yi ka zama azzalumi baka samu opposition ba? Ta yaya? Tunda haƙƙin su ne, fito ka ba su kayan su, ka raba wa mutane kayan su da aka baka. In ka isa adali ne kai, ka fito da kayan da aka baka ka raba wa mutane. Wannan ita ce gaskiyar magana.
Amma ba zai yi ka riƙe ka rinka gaya wa mutane wata maganar da ba shi kenan ba. To da haka dole a yi ƙoƙari a sama wa mutane sauƙi. Amma wallahi ina gaya muku, lamarin ya wuce yadda duk kake tsammani. Kwanan baya mun faɗa, muna shan gwate, ni dai an sha yi a gidana, muna sha. Tafasar ma yanzu da ake cirowa, talakawan da suke zuwa su ci, ni ban kai ga cin tafasa ba tsakani da Allah, amma ko wanda suka ci tafasa, to tafasar ma yanzu an daina ruwa, damuna ta wuce, ganyenta ya bushe. Sai yaya? 200 in ka ɗauka ka ba mutum, sai kamar zai faɗi a gaban ka yi maka sujjada. Da wata tsananin wahala, in lebura ne ya fita bai samu ba. Da haka, da haka, mai yasa ba za a yi abin da kowa zai yi addu'a ta alheri ba? Mai yasa? So alaƙar mai mulki da alaƙar talaka shine talaka ya masa fatan alheri, shi kuma dukkan hanyoyin tausayi ya yi ƙoƙarin ya bi su. Godiya ta tabbata ga Allah wanda shi kaɗai ne ya kaɗaitu da yin mulki da fawa. Ka ji ba kai ba komai ba ne kenan. Allah shi kaɗai ne ya ɗayantu da mulki da fawa. Yana keɓance wanda ya ga dama da ƙara masa falala da kyautatawa. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya. Shaidawar da muke da tsammanin za ta jawo mana gafara a wurin Allah da yardarsa. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzan nan, tare da albarka a kansa da alayensa da sahabbansa, har zuwa ranar tsayuwa wadda mai mulkin duka zai hukunta kowa a wannan rana. Bayan haka, ya ku bayin Allah mai rahama, mafificin abin da za a yi muku wasiya da shi shi ne tsoron Allah, domin ita ce mafi ƙarfi a gurin Allah, kuma ita ce mafi wanzuwa a gurin Allah, kuma ita ce tafi komai tsarkake ɗan adam a gun Allah. Ku ji tsoron Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku rahama, domin ita tsoron Allah ƙarfi ne ga zuciyar ɗan adam, kuma haske ne a cikin ayyukansa, a cikin lahira kuma tsira ce a gare shi. Ubangiji yana cewa waɗanda suka ji tsoron Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya musu mafita, kuma zai azurta su ta inda ba sa tsammani, waɗanda duk suka dogara da Allah. Ya ku muminai, ya ku ƴan uwa, ya ku ƴan uwana cikin bin Allah, yana daga cikin muhimman wajibai na wanda yake kan wanda ya jibinci al'amarin wannan al'umma ta hanyar yi mata mulki, shugaban ƙasa ne ko gwamna, ko wani ciyaman a local government, ko wani wanda yake da wani mukami cikin abin da aka bashi na ya kiyaye, ya yi kyakkyawar siyasa wacce shari'a ta yarda da ita. Ita ce a yi kyakkyawar mu'amala, a mu'amalanci mutane da kyakkyawar mu'amala, ba siyasar fir'aunanci ba, ta azabtar da al'umma, ta ɗora mata abin da ba za ta iya ba, ta takura ta cikin wasu halayya. Kuma dole ne wanda ya zamanto mai irin wannan, to ya zamanto ya canza, ya zamanto mai kamalar amana, mai kuma cikar mu abin da za a tambaye shi gobe kiyama, ya zamanto mai adalci akan talakawa, ya zamanto mai rabon arzikin ƙasa daidai da daidai, kowa a bashi haƙƙinsa, ya ji tsoron Allah a cikin wannan aikin akan kowace mas'ala da zai hukunta talakawan ƙasarsa. Abin da ke ƙarfafa kuma haka, ko abin da ya fi wannan ƙarfi, shine ya samar da zaman lafiya a cikin al'umma, ya tsare rayukan mutane, ya tsare dukiyoyin mutane, ya tsare jinin mutane, ya miƙa adalci a cikin al'umma, kowa ya rayu ba tare da cuta ko cutaswa ba. Wannan shine hasken addini, kuma wannan shine shiriyar Allah a bayan ƙasa. Kuma da wannan ne Allah ke yaye duhun talauci, duhun jahilci, duhun rashi, duhun ɓata. Duk da su ne Allah yake yayewa ya ba mu al'umma haske. Da kuma irin wannan adalci da muka ambata, wanda shugabanci ya kamata ya hau kansa ya zauna ya yi aiki da shi, da shi ne zukata suke haɗuwa, da shi ne al'umma take zama al'ummar arziki kuma al'umma nagartacciya a bisa fiskar da aka neme ta da ta ba da gudumawa. Bai yiwuwa ka azabtar da mutane, bai yiwuwa ka takura su, bai yiwuwa ka riƙe arzikinsu, bai yiwuwa ka ɗora musu tsanani, ka yi tsammanin wai zukatansu za su taru a ƙarƙashin ka, bai yiwuwa. Allah ya yi umarni da a yi adalci, da a kyautata, da kuma wato a hana mummunan aiki, da kuma a yi umarni da kyakkyawan aiki. Kuma Allah ya hana zalunci. Allah ya ce, ina muku wa'azi da wannan, Ko za ku wa'azantu, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya zo a cikin hadisi, hadisin ɗan Mas'ud, ya zo a cikin hadisi, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa shugabanni masu adalci za a ajiye su akan wani mimbari mai haske, kuma a ajiye su akan damar Ubangiji ranar tashin alkiyama, tare da cewa dukkan hannayen Allah dama ne. Su ne waɗanda suka yi adalci a cikin hukunci, su ne kuma waɗanda suka yi adalci a cikin jama'arsu, su ne waɗanda suka yi adalci akan waɗanda suka jibinci al'amarinsu. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Wani mai magana daga cikin masu magana magabata yana cewa dangane da adalci, kada ka karkace, ka kasance mutum ne faɗakakke akan adalci a tsakanin waɗanda kake mulka. Hukuncinka kuma a tsakanin mutane ya kasance da adalci. Ya ce da rangwame, da tausayi, da rangwantawa ya kamata ka mu'amalance su da kyakkyawar mu'amala. Kada ka canza fiskar Ubangiji da ya yadda da kai ya baka mulki, ka canza fiskar ta dawo fiska mai fushi a kanka a madadin ta zamanto mai tausayi a kanka. Ya zo a cikin hadisi na ɗan Mas'ud yana cewa banza Allah ya ce, da sannu zai kasance a gare ku bayana za ku samu masu mulki wanda kansu kaɗai suka sani, daga kansu sai matansu, sai kuma waɗanda suka yi musu rawa ko waɗanda suka yi musu kirari. Za su zo muku da al'amura waɗanda waɗannan al'amura ɗin al'amura ne waɗanda su kansu ba su yarda da su suna da kyau ba, al'amura ne wanda ku kanku ba ku yarda suna da kyau ba, al'amura ne na yaudara. Sai manzon Allah da ya wannan magana, sai wani ya ce masa, ya manzon Allah, to ya za ka umarce mu? Ya ce za su rinka tambayar ku haƙoƙinsu, duk wani abin da ya shafi haƙƙinsu sai sun tambaye ku, kuma dole ku bayar. Ya ce to ku bayar da abin da ya zamanto haƙƙinsu ne a kanku. Ya ce to namu haƙƙin fa ya Rasulallah? Ya ce ku roƙi Allah ya sama muku wannan, ku yi ta yin haka, ku yi haƙuri akan abin da suke yi har sai kun gamu da ni akan wato alkausar ranar tashin alkiyama. Usaimin, Allah ya masa rahama, da ya zo sharhi kan wannan yana cewa za a samu shugabanni wato suna cin abinci ci na barna, suna saka tufafi tufafi na barna, almubazzaranci. Yace kuma suna sakawa kaya, wato suna sha ta hanyar barna, suna kuma wato saka sutura ta hanyar barna, sannan suna zama a gidaje na barna na alfahari, sannan kuma suna hawa abun hawa na alfahari. Yace sun zaɓi kansu da dukiyar mutane da maslahar su akan maslahar mutane. Da dukiyar mutane suke komai, dukiyar mutane suke ci, dukiyar mutane suke hawa, dukiyar mutane suke zama, dukiyar mutane suke sa sutura, kuma da israfi da barna, kuma suna ɗiban dukiyar mutane don maslahar kansu ba don maslahar al'umma ba. Ya ce daga wannan alaƙa ta tsakanin wato al'umma da wanda yake mata jagora dole ta kasance alaƙa ce kamar alaƙar mai gida da matarsa da 'ya'yansa, wajen tausayi, wajen rangwame, wajen rahamtawa ɗaiɗaikun al'umma. Shugaba zai baza ƙoƙarinsa domin al'ummarsa ta huta, zai kwana bai yi bacci ba don al'ummarsa ta huta, zai sake hatta kayansa, haƙoƙinsa zai sake don al'ummarsa ta huta, zai ajiye duk wata wadata da alfahari domin yaɗar da aminci da bayyanuwar aminci a cikin al'umma da samun sauƙin al'umma, tare da wato mu'amala da ita ko rayuwa da ita ta hanyar rangwantawa, ta hanyar sauƙaƙawa, ta hanyar wadatawa na dukkan nahiyoyin ɓangaren da yake mulki. Zai jawo, zai wahala akan tabbatar da waɗannan al'amura saboda ruhin tausayi da yake zuciyarsa da kuma ikhlasi da yake zuciyarsa da kuma jin tsoron gamuwa da Allah. Irin waɗannan shugabannin su ake da buƙata a samu a cikin wannan al'umma. Amma idan ka ɗauki kowace siffa da wannan magana ta bayar, ka auna ta da shugabancin da yake tafiya a yanzu, za ka ga cewa babu wannan al'amura a ciki gaba ɗaya. Yana daga cikin tushen siyasa na shari'ar Allah a samu siyasar da za ta zama ba zalunci, babu cutaswa, babu tsangwamawa, babu wato kuntata mu al'umma. Yace domin shi zalunci ko kuntata mu al'umma akan talaka ƙofa ce da ake budewa ta samar da fitina, kuma ƙofa ce ta wadda za ta hana wasu mutane bacci da idanunsu biyu. Sa'annan wata irin jarrabawa ce, sa'annan kuma wani abu ne mai halakar da gidaje da ma mutanen da suke cikin gidajen. Sannan irin wannan mulkin shi yake sanar da sha'an, shi yake sanar da shelar Ubangiji akan cewa zai yi fushi da al'umma kuma zai saukar da uquba.
Kuma ma uƙubar in an saukar da ita za ta shafi masu tsoron Allah, za ta shafi zaɓaɓɓun Allah, ballantana waɗanda kuma suka yi ta. Ya kasance kada su zamanto cewa kawai kansu suka sani, dukkan ruwan sha nasu ne, dukkan iska tasu ce, wuta ce nasu ne, duk wani abu da ka sani nasu ne, su ba su da talauci akan komai. Amma talaka ya nemi komai ya rasa, an ɗora masa fin ƙarfi, an zalunce shi ƙarfi da ƙarfi, an ɗora masa abin da ba zai iya ba, an fi ƙarfinsa, an kuma tsananta masa, ana ƙuntata masa. Nauyin kaya da aka ɗora masa, in ka kalle shi babu kayan zahiri a kansa, amma bayansa ya yi kusa ya karye don nauyin kayan da aka ɗora masa. Wanda yi wannan aiki, tarihi zai rubuta ka, kuma tarihi ba zai manta ba, kiyamarka kuma sai ta yi magana. Danan dole Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yi magana a kanka. Kuma irin wannan mulkin baya haɗa maka zukatan talakawa a gare ka, kuma baya tunkuɗe maka mummunan al'amari, bal ma abin da zai jawo maka shi ne munanan maganganu. Abin da ya fi dacewa gare ka, ka yi mu'amala ta tausayi, ka yi mu'amala ta afuwa, ka yi mu'amala ta haƙuri, ka yi mu'amala ta hikima, ka ji tausayin waɗanda, wato waɗanda kake mulka, kuma ka yi tattaunawa da su. Ta hanyar wannan ne kaɗai manufa da tabbatuwar abin da ake son cikin al'umma su samu, ta nan ne kawai yake iya tabbatuwa, kuma zai tabbatu ta hanyar adalci, ta hanyar jin tausayin waɗanda suka zamanto wato bayi a ƙarƙashinka. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya yi magana da tsananin azaba da mummun, wato da zazzafawa da kakkausawa. Manzon Allah ya yi magana akan waɗanda suka jibinci al'amarin al'umma kuma suka tsananta ma wannan al'umma. Manzon Allah ya ce, Allah ka wato ka kuntata musu su ma. Sannan manzon Allah ya sake cewa wanda suka jibinci al'amarin wannan al'umma suka yi mata sauƙi, ya Allah, ina roƙonka sauƙaƙa musu su ma. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Wannan duka yana faruwa ne saboda yadda al'umma za ta kai ƙololuwar sabon daraja da ɗaukaka, ba wai a wulaƙantar da ita, a tozarta ta, a mata azaba, a ƙuntata mata ba, a rasar mata da tausayi, a rasar mata da ƙauna, har ya zamanto cewa ba ta ma iya girmama shugabanci, saboda tana kallon kullun shugabancin zalunci yake mata, kuma baya iya cika mata alkawarin da ya ɗauka mata, kuma baya iya kiyaye mata maslahar da ya kamata ta yi, kuma sannan baya cika mata abin da ya dace da ita, wato ba ta samun aminta. Abin da ya kamata shine masu mulki lalle ne su zamanto cewa mas'uliyar da Allah ya ɗora musu su yi ƙoƙarin su sauke ta, talakawa su raka su da addu'a da fatan alheri. Ta wannan ne ƙasa take yin kyawu, ta samar da abokai nagartattu, ta yadda nasiha za a wato zai zamanto sauƙi a cikin al'umma, sa'annan kuma garuruwa za su yi kyawu, sa'annan mayar da azzalumai baya, waɗanda suka zalunta a hukunta su, sannan isar da haƙoƙi ga waɗanda suka zamanto masu ita. Magudanar samun yabo a gwamnati shine cewa ta samar da nagartattun al'amura, ta tabbatar da abubuwan da shari'a take da buƙata, misalin ilmi, misalin lafiyar mutane, misalin rangwantawa mutane, misalin jarumta wajen tinkarar matsalar da ta fuskanci talakawa, misalin jajircewa akan sama musu abubuwan da zai zamanto sauƙi a rayuwa, ta yadda za su samu kwanciyar hankali, ta yadda za a tsare lafiyarsu, ta yadda hankulansu za su zamanto ingantattu, ta yadda hikimarsu za ta bunƙasa, sa'annan ta yadda kuma ilimin al'umma ɗin zai bunƙasa. Amma da irin halin da ake ciki, ina nutsuwar, ina kwanciyar hankalin, balle kai maganar ilimi, balle kai maganar lafiya? Wani matsi dai da kuntatawa ma ya tayar masa da rashin lafiyarsa. Saboda haka a rinka shawara, ana kallon waɗanda suka zama cikin al'amura waɗanda suke da muhimmanci, kuma a rinka auna abubuwa da za su zamanto masu kyawu, saboda Alƙur'ani ya gaya wa masu mulki cewa su rinka shawartan al'umma kafin su zartar da wani al'amari. A wannan shawarar su zamanto suna nufin bunƙasar da al'umma da sama mata zaman lafiya da ɗayantuwar al'umma ɗin da daidaituwarta da sama mata aikin yi da kare lafiyarta da ba ta ilimi da kwanciyar hankali da tsare dukiyarta da tsare kuma jininta. Domin addini kansa baya iya ingantuwa dole sai an samu ilimi. Shi kyautatuwa baya iya samun kyautatuwar sai da addini. Shi ku addini baya iya samuwa sai da ilimi. Ilimi kuma baya iya samuwa sai da hankali. Hankali kuma baya iya tabbatuwa sai ya samu kwanciyar hankali din, sai ya tabbata. Sannan himma mai girma take iya tabbatuwa. Ubangiji yake cewa, na san mabarnata a cikin masu mulki, na san mabarnata a cikin talakawa daga waɗanda suke masu gyara. Da na ga dama duk matsa muku zan yi, inji shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah yana bayan manufar kowaye, kuma Allah shine mai shirya su zuwa ga hanya madaidaiciya. Ubangiji ya faɗa ya ce, bayan Allah nagartattu, idan muka ba su tamkini na mulki a bayan ƙasa, Suna tsayar da sallah, suna bayar da zakka, suna umarni da abu mai kyau, suna hana munanan ayyuka. Ƙarshen al'amura, ya ce na Allah ne tabaraka wa ta'ala, gare shi ake mayaswa. Ya ku bayin Allah, yayin da buƙata ta kai tsananin buƙata, wannan al'umma tana da buƙata, tsananin buƙata, yayin da buƙatar ta kai tsananin matsayin tsanani, tana da buƙatar zuwan adalci, tana son daidaito, tana son ƙarfin tsare amanarta daga wajen masu mulki. Sai ya zamanto ya wajaba ga waɗanda suka wato suka riƙe mukamai, dole ne su nesanci abin da zai tsangwanta ma al'umma, kuma su yi ƙoƙarin su yaɗar da aminci da zaman lafiya da kai haƙoƙi akan inda suka kamata, haƙoƙi na talakawa da tausaya ma talaka da rangwame a kansa da cika alƙawuran da ka ɗauka da rangwame da kuma nadama ma akan abin da baka cika su ba saboda sha'anin rayuwa. Wani mai magana yana cewa mai mulki, wani mai magana yana cewa mai mulki, ba ni soyayyarka, ma'ana tausaya mun, ka rangwanta mun, ka ji tausayi na, ka mallake ni, ba ni wannan ne kuma sai ka karɓa a guna cika alkawari. Sannan ya sake cewa, ya mai mulki, ba ni adalcinka, ni kuma sai ka same ni na daidaita akan abin da duk kai umurni. Wannan magana ce mai hikima ta yadda cewa idan mai mulki ya ba mu al'umma sauƙi, ya rangwanta mata, ya ji tausayinta, to za su samu cikawa a gare su. Idan kai adalci, to za ka samu daidaituwar al'umma, duk abin da ka zo da su za ka iya jan su ka tafi da su. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, ana cewa har baiwa tana iya jan hannun manzon Allah ta kai shi duk inda za ta kai shi, saboda yana kallon girman kiwon da Allah ya bashi. Yau baka isa ka tunkari wani gidan ba, baka isa ka tunkari wani ofis din ba, baka isa ka kai complaint ma wani ofis din ba. Wani irin mulki ne ake? Yace yana kan masu mulki dole ne su sani da adalci da daidaito da rangwame da tausayi, da nan ne ake mulkar al'umma, ba da zalunci ba. Zalunci baya haɗa zukatan talaka. Ƙetare iyaka da fin ƙarfi da nuna musu su ba komai ba ne, komai sai kai abin da ka ga dama ba tare da ka shawarce su ba, ba a iya mallakar zukatansu da haka. Ko da ka mallaki jikkunansu ba yadda suka iya, amma zukatansu wallahi ba za su yaba maka ba. Ka sani cewa da adalci da tausayi da rangwame da rahama, ta nan ne ake haɗa zukatan mutane, ba ta hanyar zalunci da shishigi da ƙetare iyaka ba. Wato ba ta nan ne mulki yake iya faruwa ba, domin Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne mai hukunci, kuma babu wanda zai isa ya yi bibiya akan hukuncin Allah, shi ko Allah akan komai mai iko ne. Ku ji tsoron Allah ya ku masu siyasa, ku ji tsoron Allah ya ku masu mulki, ku ji tsoron Allah ya ku waɗanda aka danka ragamar wannan al'umma a hannunku, ku tausaya ma wannan al'umma. Wallahi tallahi, ko ku taimaka ku tausaya, ko kuma kuma Allah zai matsa muku, ko kuna kan mulkin ko bayan kun sauka. Ku ji tsoron Allah a cikin kawunanku, ku ji tsoron Allah akan al'ummarku. Wallahi tallahi Allah zai tambaye ku a ranar da mulki ba zai yi amfani ba. Ku ji tsoron Allah akan wannan ranar da za ku koma wajen Allah, babu ɗan sanda, babu soja, babu wani protocol, ba duk wani wanda kake abin nan da shi. Farin kyalle ne za a naɗe ka a tura ka, kuma ba ka da abin da za ka yi sai abin da Allah ya da kai. Babu ma siyasar a lahira idan an je, babu ita. Babu wasu wazirai da ka naɗa masu ɗauko maka rifoton mutane, wai a ji me ake faɗa, kowa a je a masa wani abin da ba shi kenan ba a ɓoye, babu su ma, ba mai ɗauko maka rifoto, sai dai kai ka ba da rifoton abin da ka aikata. Mulki a wannan ranar na Allah ne, kuma yana hukuntawa abin da ya ga dama. Ranar da ɗan adam mai mulki zai ce, mulki na ya halakar da ni, fawata babu ita, yau duk ta ƙare, ba ni da kowa. A ranar azzalumi zai ciji ɗan yatsansa, ya rinka cewa, kaito da na riƙi wane, da ban riƙi wane ya zamanto abokina ba. Ai yanzu da abokanka kake zama, ku zalunci mutane, ku yi duk abin da za ku yi. Ranar sai ka zo ka ce, kaitonka da baka riƙi wane ya zamanto shine ya ɗora ka akan wannan shawarar ba. Za ka ce haƙiƙa ka ɓace bayan shiriya ta zo maka daga wajen Allah. Shedan da ya kasance a kanka mai taɓarwa ne, kuma ya taɓar da kai, kuma taɓewa ta tabbata, kuma ba za a gyara ta ba, domin an riga an makara. Saboda haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ni da ni da ku cikin waɗanda suke sauraron magana mai kyawu kuma su bi ta. Da wannan ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce ku da cewa, Lalle Allah da mala'iku suna salati akan annabi. Ya ku masu imani, ku yi wa manzon Allah salati. Allah kai tsira a bisa bawanka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tare da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Allah kai mana muwafaƙa cikin abin da kake so ka yarda da shi. Allah kai mana muwafaƙa cikin abin da kake so ka yarda da shi, ya Allah. Ubangiji, kar kai mana muwafaƙa cikin abin da baka so ko na saba maka, ya Allah. Ubangiji, ka gafarta ma zunubanmu, ka kankare mana kurakuranmu, ka karɓi rayukanmu muna masu miƙa wuya zuwa gare ka, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci a bisa jihar Gombe da kuma Najeriya gaba ɗaya da rahamarka, ya mafi tausayi masu tausayi. Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka haɗa mu akan gaskiya. Allah, muna roƙonka ka nesanta ƙasarmu daga saɓani da wato da saɓawa, abin da zai jawo mana wahala. Allah, muna roƙonka, ya Allah, kai ne mai juyar da zukata, ka tabbatar da duka zukatanmu akan addininka da kuma ɗa'arka, ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka aminci da amintaswa a bisa wannan jiha da kuma Najeriya gaba ɗaya, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka dawwamar da aminci da zaman lafiya da ɗaukakar wannan ƙasa. Allah, muna roƙonka, ya Allah, dukkan waɗanda suka rasa suke rayuwa cikin ƙunci, Ubangiji, kana da abun basu, ya Allah, ka yalwata musu, ya Allah. Allah, ka shuka a cikin ƙasar mu hutu. Allah, kada ka kawo mana rashin hutu. Allah, ka kawar mana da hargowa da tashin hankali da dukkan wasu fitintunu. Allah, ka kiyaye garuruwanmu, ya Allah, daga wasan masu wasa, daga makircin masu makirci, daga wato ta'addancin masu ta'addanci, ya Ubangijin talikai. Majibinta al'amuranmu cikin gwamnati, muna roƙonka, ya Allah, kai masu muwafaƙa wajen daidaituwar al'amura. Kai riƙo da ƙwaƙwalensu, ya Allah, zuwa ga alheri da kyautatuwar al'umma. Allah, muna roƙonka ka azurta su da abokai nagartattu waɗanda za su taimake su akan yin adalci da alheri da kyautatuwar gari da mutane. Allah, ka tsare su daga abokai munana da mazauna munana da wazirai munana waɗanda suke ɗora su akan mummunan al'amari. Allah, yi mana muwafaƙa cikin yardarka, ya Allah. Allah, ka karɓa mana, ya Allah. Ubangiji, ka karɓa mana, ya Allah. Ya Allah, ka karɓa mana, ya Allah, domin kai mai ji ne kuma masani. Ka karɓi tuba a gare mu, ya Allah, domin kai mai yawan karɓan tuba ne mai tausayi. Allah, ka ba mu rabo mai kyau a duniya, ka ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.